An hana, ba kuma ba a yadda ba, ba a kuma aminta ba. Bayan wannan shekarar kar a kuskura wani mushriki ya zo ya ce zai aikin hajji, na musulmi ne kawai. Da tare da su ake yi malam. Abu na biyu, suna da wata ɗabi'a, ita ce mutum sai ya yi tsirara zagidar haihuwar uwarsa, ya je yana ɗawafi yana zagaye ɗakin Allah. Shi ma manzon Allah ya ce ka gaya musu ba wanda ya isa ya sake zuwa mana ɗakin Allah tsirara yana mana ɗawafi. Wa Allah ya tufa bil baiti uriyana. Wannan shakkiyancin da aka yi a da an yi, amma yanzu suratu bara'a ta sauka, Allah ya kafa doka. Ka san duk wanda ya karya dokar fa ya ƙasa za a yi. Ai an kimtsa ne ai. Suna jin cewa wurinsu ne, suna jin cewa garinsu ne, suna jin cewa kaza kaza. To ka ji dokar da aka kafa musu. Ali bin Abi Talib ya yi wa mutane sanarwa da shela, ya musu bayani. Da wannan riwayar sai 'yan Shi'a suke kafa hujja da ita cewa wai ai Abubakar ɗin ma da annabi ya tura shi ya je ya aikin hajji, ai ya je ya yi laifi, annabi ya ƙwace ragamar aikin hajjin gaba ɗaya ya ba wa Aliyu. Sai kuma a ci gaba da zagin Abubakar. Wannan magana ba haka take ba. Kuma gashi dai kun gani a gabanku an karanta muku. Aliyu ya yi gaba ya tafi, manzon Abubakar ya tafi, sai Allah ya saukar da suratu Bara'a ta zo da hukunce-hukunce. Manzon Allah shekara ta 9 ne bayan hijira, annabi ya ce wa Aliyu tashi ka bi Abubakar, ka karanta wa mutane wannan surar da ta sauka, ka ji dokokin da ke cikinta. Don ba lokaci ne za ta hana mu wannan karatun, da mun karanto suratu Bara'an kun ji irin saƙon da ke cikinta. Mai zafi ne, shi yasa ko bismillah ba a buɗe da ita ba. Sura mai yaji kenan, ba a bismillah a cikinta kawai, faf za ka wuce kawai. Saboda Allah ya yi fushi, kuma duk akan mushrikai ne da kafirai. Ai ka ji daga buɗe ta ma bara'atun min Allah wa rasuli, da Allah da manzon Allah sun barranta. In an ce an barranta, ko da wasu ka ce wane wane na barranta ba ni ba kai, barranta ta Allah da manzon Allah sun rabu, babu su babu shirkai da kafirai. Sai wani yanzu ya rungume su, ya ɗauke su, ya fifita su akan musulmi. To sai da ya taho Abubakar ya gan shi, sai ce wa Aliyu, amir au ma'mur, ka zo da matsayin shugaba? Ka duba ikon Allah, kamar Abubakar ya san yin Shi'a za su zo su yi wani abu. Ka zo ne a matsayin jagora, amir au ma'mur, ko dai za a ba da umarni ne, an baka umarni ne? Yace a'a, bal ma'mur. Yace a'a, umarni aka bani in zo in faɗa. Ya ba shi dama yayi. Shi Abubakar yana jagorancin musulmi a aikin hajji, Aliyu kuma yana isar da saƙo. Daga nan ne aka samu hukuncin amirul hajji. Idan mutane za su tafi aiki, to a samu jagora, a samu shugaba da zai jagorance su, ko a state, ko a jiha, ko a ƙasa, ko a local government, ko a ina. Da haka wannan magana ta cewa ai annabi a wannan aikin hajji na Abubakar ya canja sayyidina Abubakar da Ali, wannan magana ba haka ba ne. أخرج الحميدي في مسنده من طريق زيد بن يشيع قال سألنا عليا بأي شيء bu'ista fil hajjati? Qala bu'istu bi arba'in. Kaga sai ka riwayar Humaidi a cikin Musnad ɗinsa ta hanyar Zaid bin Yushayya. Mun tambayi Aliyu da me aka aiko ka a wannan hajji da Abubakar ya jagoranci, ya ce da abubuwa guda huɗu ne. La yadkhulul jannata illa nafsun mu'mina. Bayan karanta suratu Bara'a da zai yi mutane, Annabi ya ce ka gaya musu, ka gaya wa duniya, ba wanda ya isa ya shiga aljanna sai mumini. Ya Rab, ya Rab, ya Rabbi, ka datar da mu. La yadkhulul janna illa nafsun mu'mina. Ba wanda zai shiga aljanna sai rai mai imani. Ba gidan kafirai ba ne. Duk mai raba kafa bai yadda da Allah cikakkiyar yadda ba, ba zai shiga aljanna. Sai wanda ya imani haqiqatul iman, kamilul iman. Abu na biyu, Annabi ya ce ka gaya wa mutane la yatufu bil baiti uryanun, kar wanda isa ke zuwa yayi dawafi a ɗakin Allah yana tsirara ko da wasa. Abu na uku, wala yajtami'u muslimun wa kafirun fil baitil harami ba'da amihi hadha. Ba za a sake haɗuwa musulmi da kafiri a cikin ɗakin Allah a masallaci mai alfarma. Da fa zuwa suke fada, su ake fada. Yace daga wannan shekarar, bayan wannan shekarar an daina haɗuwa, ku gaya musu kar wani kafiri ya sake zuwa mana. Sannan kuma wa man kana bainahu wa bainan nabiyyi ahadun wa ahduhu ila muddati. Duk wanda yake da wani alƙawari tsakaninsa manzon Allah sallallahu alaihi alƙawarinsa to ya cike zuwa ga mudda, lokacin an gama. Wannan Tirmidhi ya rawaito shi a sunan ɗinsa da Humaidi a cikin Musnad ɗinsa, har ma da Imam Ahmad da Imam Darimi. Ahmad Shakir rahimahullahu ta'ala ya inganta shi. Qala Ibn Ishaq walamma fata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah wa faraga min Tabuka wa aslamat Saqif fabay'athu ضربت إليه وفود العرب آباط الإبل من كل وجه، وذكر وفد بني تميم ووفد طي ووفد بني عامر ووفد عبد القيس ووفد بني حنيفة ووفد كندة ووفد الأشعريين ووفد الأزد ووفد أهل نجران ووفد حمدان ووفد نصارى نجران وغيرهم. Ibn Ishaq yake cewa lokacin da manzon Allah ya je buɗe Makka, aka yi Fathu Makka, ya kammala da Tabuka, mun karanta Tabuka da ku. Kabilar Saqif babbar kabila ce ta musulunta, ta miƙa wuya, ta ce ta yi imani. Sai ga ƙauyuka da garuruka, rundunoni, waft waft suna ta zuwa wajen Annabi suna miƙa wuya. Sun ga Muhammadu ya ƙwace ƙarfin, sun ga yanzu ko dai kai ɗa'a saboda Allah ko kuma kai ɗa'a a ƙarƙashin inuwar takwabi. Ai sai suka yi ta shiryawa suna zuwa, ai zuwa ai gaisuwa ai imani, ai gaisuwa ai imani, ai gaisuwa ai imani. Suka yi ta hawa raƙuma, abatul ibn min kulli waje suna tafowa. Daga cikin wufud, rundunoni da aka ambata sun zo, akwai ta ɗaya ta Bani Tamim.
Akwai ta Tayyi, rundunar jama'a ta Bani Amir ta uku. Akwai rundunar Abdul Qais ta huɗu. Akwai jama'ar Bani Hanifa ta biyar. Akwai rundunar Kindata ta shida. Akwai rundunar Ash'ariyin ta bakwai. Akwai kuma rundunar Al-Azd ta takwas. Akwai rundunar Ahlu Najran ta tara. Akwai Hamdan ta 10. Akwai ta 11, Kiristocin Najran, Nasara Najran. Wannan shine abin da ya faru, irin buɗi da Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faslun. Thumma dhakara hadayu fil ilaj bil adwiyati ruhiyyati al mufrada wal murakkaba minha. ومن الأدوية الطبيعية. فقال: روى مسلم عن ابن عباس مرفوعا: العين حق، ولو كان شيء سابق القدر لسبقته العين. وفي صحيحه أيضا عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في الرقية من العين والحمة والنملة. Wannan fasali ne da Ibn al-Qayyim zai mana bayani dangane da shiriyar Annabi akan magunguna da waraka. Al-ilaj, medication, warkarwa da ba da magani. Annabi yana da hanyoyin ba da magani kala-kala. Akwai ba da magani na ruhin ɗan adam, ka warke daga wasu cututtuka wanda ko ba su kar ka a nan duniya ba za su kar ka a lahira, ka je a mace tana wuta. Akwai kuma na gangan jikin ma duk ya bayar. To shine abin da za mu karanta a nan. Kenan za mu yi magana ne akan magunguna da Annabi ya karantar. Zai faɗi ciwo kuma zai faɗi maganin. Akwai hadisin Imamu Muslim, riwayar Abdullahi dan Abbas. Hadisin Muslim, riwayar Abdullahi ibn Abbas. Manzo Allah ya ce al-ainu haqq, kambun baka gaskiya ne. Da akwai wani abu da yake rigayar kaddara, to da kambun baka ya rigayi kaddara. Zan yi bayani. Menene ake nufi da kambun baka? Wato wasu mutane ne Allah yake yin su, bakin su bai da kyau, ba za su sare ka da wuka ba, ba za su sare ka da adda ba, amma za su iya saran ka da harshen su kuma ka saru, kuma ba zagin ka za su yi ba, bal ma yabon ka za su yi in ka ba su sha'awa akan abu. Kuma su bakin su illarsa ba wai sai akan ɗan adam kawai ba, har dabba suna iya kashe ta, har abun hawa suna iya ragargaza shi, gida yana iya tsatsagewa ya rushe, kasuwanci idan ana yi suka sa baki zai iya lalacewa. Shine Bahaushe yake ce da shi kambun baka. Kambun baka ba shine maita kamar yadda wasu ke cewa maita ba. Maita tsafi ne. Mu a shari'ar musulunci ba wani abu maita. Wani maye ne, a kaza kaza kaza, wani ya kama kurwa, me kurwa? Ai ya ci mutane, wa ya ci? Dafawa yake ya ci, gasawa yake. Aka yi ta jahiliya da gargajiya, aka yi ta kashe wasu mutane akan zalunci. A anguwa sai ka ji an ce tab, ai can gidan mayu ne. Kurin sai a liƙa musu sharri. Da an ga wata tsohuwa ta ƙi mutuwa, tana da manya-manyan idanu, sai a ce wuuu, hajiya gwaggwafa mai ya ce. Wallahi haka suke yi. Ko a ce maka maye, iya cikin Zagi na ƙarshe da rashin mutunci da Malam Bahaushe zai maka a cikin garinka, a unguwarku, a mahaifarka, a ce da kai maye, gaba ɗaya an ɗauke maka wuta, an daina mu'amala, kowa tsoron ka yake ji. Har ma aka samu wani wai shi wai sarkin mayu, sarkin maƙaryata dai, wai sarkin mayu. Me maita? Tsafi ne. Ba mu ƙaryata tsafi ba, akwai tsafi, ana iya yin tsafi. Amma wannan wai maita, wai wani wai zai cinye ma kurwarka, shirme ne kawai. Na ce shirme, ba cewa na yi ba a yi ba, ana yi, amma addini wannan al'ainun ba shine maita ba. To menene kambun baka? Me kambun baka? Bari yi bayani saboda Allah ya kiyaye bakunan mu gaba ɗaya. Kuma shi ba ganewa yake ba, sai dai in yayi barnar a gane. Kuma wataƙila kai ma kana da shi, amma kuma annabi ya faɗi maganin kambun baka. Yanzu kaga ya gaya mana cuta, amma kuma zai gaya mana me maganin. Sannan kuma ba wani laifi kai a wajen Allah fa aka sa kana da shi ba. No. Kawai haka Allah ya tashi abu. Malam, mai kambun baka, mai wannan baki kambu na baka, idan kai wanka ka saka riga mai kyau, ya ga ta burge shi, ya ce kai, wani ya saka riga yau, kai, rigan wani tana da kyau. Insha Allah ta'ala kuna rabuwa zai je ya zauna akan wani benci mai kusa, yana zama sai dai far. Haka wani ya ce min ya saka wata shaddarsa ya kashe kuɗi, haka kurin ya je wani guri, wata majalisa ya je zauna, ashe akwai wata kusa da ta ɗaga bai sani ba. Yana miƙiya sai ji ka ya je zai zauna a wani guri, sai ya ji wannan ya fashe fas. An ɗinke, an gyara, an kai guga, mai guga ya je ɗora, ya ƙone ta. Ya ce wannan shadda ita kuma ya kamata ta yi haka. To wani ne mai kambun baka ya gani, ya gani ya faɗi yabo. Ashe bakinsa yana da guba, bakinsa yana da kambu, bakinsa yana da illa. Shine wata rana wani ya ga wani abu a gaban annabi ya yaba, ya yaba, sai annabi ya ce halla barakt, halla barakt, ina ma da ka ce masha Allah tabarakallah. Ko annabi idan ya faɗa abu, ya ga abu ya yaba masa, a ƙarshe sai ce me? Masha Allah tabarakallah. Shine Bahaushe, Allah masa albarka da iyayenmu duka, da mutum ya ga abu, a'a tabarakallah, a'a tabarakallah, wallahi wani mota ka saya ka tubarkalla, tubarkallan ai tabarakallah ne ai, ma'ana Allah isaka albarka, masha Allah tabarakallah, masha Allah, Allah ya so ka samu, tabarakallah, Allah ya zuba albarka a ciki. Abinda Allah ya zuba albarka zai wani abu. To wannan tubarkallan ko masha Allah tabarakallah shine makarin kambun baka. Duk wanda zai ga abu ya yaba masa, to sai ya faɗa ka. Ko ni ne da nake muku karatun da nake muku zaƙin baki, dole a sunna in na ga wutan nan ko na ga wayan nan ko na ga kyamarar nan ko na ganka da wani abu ya burge ni, abin da sunna ta ce, a masha Allah, masha Allah, tabarakallah, masha Allah, tabarakallah. Zaka ga wato kamar irin Larabawa, zaka ga suna da wannan ɗabi'ar. Ko kaya ka siya a shagon sa zaka tafi ce masha Allah tabarakallah, masha Allah tabarakallah, Allah sa Allah bil baraka, bil baraka, bil baraka, Allah sa albarka. Ba a ganin abu kurun a yaba a shiru, ba a yi. Idan kana da kambun baka zaka illata abu. Wallahi idan mota ya saya ta miliyan 100, idan mai kambun baka ya gani ya yaba ta bai ce masha Allah tabarakallah ba, to ka jira ko dai ta ƙone ko ta yi haɗari ko ta faɗa rami, ko kullum yayi ta yawo a gareji, a haɗa shi abokantaka da makanikai. Wani ne ya gani ya zuba mata abar. Mai kambun baka idan ana gina gida ya gan shi ya yaba, in dai bai ce masha Allah tabarakallah ba, to ka jira gidan nan kafin a gama shi Sai ya fara fafashe ko yana tsagewa ko kuma ita asara a ciki. Malam mai kambun baka idan ga yaro, ƙaramin yaro da kake gani ga ya burge shi, ya yaba ce ka amma yaron nan kyakkyawan yaro ne. To ko dai yaron ya kama ciwo da laulayi ai ta larura ko kuma ya mutu saboda dafi, bakin dafi ne da shi. Yasa ko mata ne irin an yi yaro an yi suna ko an yi yaro baby haka ana ɗaukarsa ana ba da shi ana a wannan yaron naki mun gan shi fine boy, fine boy. No any fine boy. You, if you say fine boy, you say masha Allah tabarakallah. Ƙwarai kuwa, fine girl, fine girl, fine boy, fine girl. Wannan fine boy, fine girl, fine boy, fine girl. In ba a ƙara da masha Allah tabarakallah ba, idan mai kambun baka ne, wallahi yaron sai ya samu matsala. To shine annabi ya ta gaya mana al'ainu haqqun. Kambun baka fa gaskiya ne, akwai shi ba a cikin mutane. Keke billahi al'azimu kana hawa mai kambun baka ya ga ya burge shi, in dai ya buɗe baki ya yi magana, ko dai ka je karatu a sace shi, ko ka ci karo da wata tirela ka tsallake ka bari ta take shi. To menene maganin wannan larurar? Masha Allah tabarakallah. Hular wani kaga ta burge ka, masha Allah tabarakallah. Biron wani ka karɓa zaka dan yi amfani da shi kaga ya burge ka, karkai ta yabo kawai, masha Allah tabarakallah.
Sai a zahiri ko aka hotuna da bidiyo a social media.
Ban ji ba.
Sai a zahiri kawai ko har social media mutum gani yana wata
Ko me, ko a social media ko a hoto ko a me ka gani, amma dai nassin abin da ya zo a zahiri ne. Abin da ya zo a zahiri ne, abin da ka gani ga ka gashi. Amma dai mu tarbiyantar da kanmu da faɗin me masha Allah tabarakallah. Ko yaro ne a gida in ya ga abu yana yaba masa, a saba masa a bakinsa ya rinka cewa masha Allah tabarakallah. Ina ganin bayanin ya isa haka. Kun fahimci ma'anar kambun baka ko? To irin wannan abun ne mutanen mu Hausawa da waye sai suka juya suka mai da shi maita. Ai wani maye ne, ai tun da ya ga wani yayi kaza yayi kaza yayi kaza da sauransu, yaron ya shiga matsala, ai tun da ya haɗu da wance kaza kaza da sauransu. To yanzu mai kambun baka aka ci rashin sa'a ya je ya ga wata yarinya ya aure ta a haka ba masha Allah tabarakallah, ai kaga ya kai ta kabari. Na gaya maka ba dangin su wane ba ne, ba dangin su wane ba ne, ba dangin su wane ba ne, kowa zai iya yiwa iya da shi, kuma mai shi ba lalle ma ya san yana da shi ba, kuma yana iya cin kowa. Tunda sahabi a gaban annabi ya yi abu, annabi ya ce halla baraka, halla baraka, ka sa albarka, ka sa albarka. Abu na biyu, idan mai kambun bakan yayi kambun baka kuma abin ya kama mutum, ciwon ya kama mutum, ko masassara ta kama mutum, larura fa ciwuka sai ta kama ka saboda gubar bakin, haka Allah ya kaddara. Shi yasa annabi ya ce al'ainu haqq. To ya ake yi idan an gane mutumin? Annabi shi ma ya ba mu magani. Kar ku manta muna magana ne akan cututtuka da me da maganin su. Manzo Allah shi ma ba da magani. Duk wanda aka ga yana da wannan kambun bakan, aka gane yayi wa wani, dan an samu a cikin sahabbai, duk akwai hadisi cikin Bukhari da ina duka, sai a je a ce shi wannan mutumin ya samu ruwa yayi alwala, a tari ruwan alwalan, ruwa yayi alwala, a tare duk ruwan alwalan, ko har ma wanda yayi tsarki da shi a wata riwaya, sai a samu mai laruran a yayyafa masa, a yayyafa masa, a yayyafa masa, sai ga ya tashi. Wannan an yi shi a aikace. Kinan me maganin kambun baka in ya faru? Yayi alwala, a sa yayi alwala ko lokacin sallah ko ba lokacin sallah ba, lalle a sa yayi alwala, a ɗebi ruwan alwalan a yayyafa wa mai larurar. In motar ka ce kaga ya addabe ta, karɓi ruwan alwalan ka je ka zuba a bokiti ka wanke ta, Allah ya tsare maka.
Mai kambun baka malam ko gona ya zo ya gani ya faɗi wani abu kanta, sai ka ga fari sun kama ziyara bayan kwana 3. Fara? Habba malam. To wannan me yake nuna mana? Ashe da ƙaddarar Ubangiji da yaddar Allah, ɗan adam yana iya yi wa ɗan uwansa tasiri akan wani abu ba da qada'illahi wa qadari. Me yake nuna mana? Muhimmancin yin zikiri da azkar. Me yake nuna mana? Duk wanda yake da wani abu mai kyau mai muhimmanci to yi ƙoƙari ya ɓoye shi. Kuma in ya nuna shi wani ya gani, to lalle ya rinka masha Allah. Shi yasa za ga mutum iya gina gida saboda gudun yan kambun baka sai ya sa masha Allah. Ah, shi fa ya gina gida kuma ya sa masha Allah tabarakallah. Idan mutum ya sayi mota sai ga a bayanta ya sa me masha Allah, saboda in ka ganta ta burge ka, kada wani abu ya faru sai ya sa me masha Allah tabarakallah. Duk masu ilimi ne suke wannan. An gane wannan? Ko dan babur ɗinka ka saya ya burge ka, kana dan zagayawa da shi, ka buga masa masha Allah tabarakallah dan maganin kambun baka ne. Saboda wai in wanda ya gani sai ya karanta ai ko? To ana kuma yin ruqiyya. Yana daga cikin magunguna da annabi ya koyar da mu ar-ruqiyya. Anna rasulullah, Anas ne yake faɗa a riwayar Muslim, anna rasulullah sallallahu alaihi wasallama rakhasa fi ruqiyyati min al-ayn. Annabi yayi rahusa, ya ce ai magani, ai ruqiyya, ai ruqiya saboda wannan al'aini. Kaga ya gaya mana me maganin al'aini, kambun baka da kuma zazzaɓi da cizon cinnaka, duka a iya ruqiya. Ko cinnaka ne ta cije ka, je a zabga maka ruqiya. Idan zazzaɓi yana mai ka, ai ma ruqiya. Idan kambun baka ya same ka, ai maka ruqiya. Kai kambun baka yaya kake faɗa? Yi mu gani. Haka haka. To saboda na ta tunani ya za a iya fassara musu kambun baka. Kai, lallai wato ilimi shine wannan. Ni ina fassara, shi ma yana yin abin da ni bana ganewa. To ina so mu ɗan yi jaula a wannan hadisin jama'a. Idan mutane suna so su zauna lafiya a rayuwarsu, su samu sauƙi, ku daina mantawa da magungunan da annabi ya faɗa su ne tabbas da garanti. Amma yau mutane sun fi fifita maganin da inyamuri ya shiga gida ya haɗa, aka kawo shi kemis aka kwalanta shi, sun fi yadda da shi, sun fi amintuwa da shi akan maganin da annabi ya faɗa da bakin shi. Waye a cikinmu baya zazzaɓi? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Kaɗan ne daga cikinmu suke tunanin yau in zazzaɓi ya kama su bari su karanta Fatiha a cikin ruwa su shafa a jikinsu ko su sha. Kaɗan ne wallahi. Ba mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan haka ba, ba mu tarbiyyantar da kanmu akan haka ba. Kuma gashi annabi ya ce mana idan an yi zazzaɓi a yi ruƙiya. Sai mutane suka ɗauka kawai ita ruƙiya sai mai ciwon aljani ne. Ba haka ba ne. Abin da ake nufi da ruƙiya fa magani. Kunama fa maciji ya sari wani fa, hadisin Bukhari. Kunama ce ko ta sari wani sarki ya gigita, ga sarauta ga harbin kunama. Aka rasa yadda za a yi. Ka samu wani bawan Allah ya ce bari a ma magani. Ruƙiya ya masa, ya warke, ya masa kyauta da abin arziki ya haɗa masa ya bashi. Ya kai wa annabi, ya ce me ka karanta? Ya ce na karanta suratul Fatiha. Ya ce wa ma adraka annaha ruqya. Ta yaya ka gane ka sani cewa suratul Fatiha ma ruqya ne? Ya ce ni ma ɗan gutsura min ɗan abin da aka baka. Mu rinƙa yi, ba cewa muka yi kar ai maganin zamani ba, ba cewa muka yi kar ai maganin bature ba, ilimi ne, bincike ne.
Da na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba dai, duk dai muna sha dai gaba ɗaya. Allah kiyaye kawai. Dan wani abun baya yi, wani abun baya yi, wani maganin baya yi, wallahi baya yi. Su ma sun san baya yi, amma baka yi saka faɗa ba. Za ka je ya rubuta ma, ka sha, ka sha, ka sha, ka sha. Likita ya tambaye ka ce, ranka ya daɗe, abun nan fa yana nan. Sai ce, to bari in canja maka, ai jininka ne bai yi da shi ba. Yi wani maganin har ka mutu, ran da za a kai ka kabari ma da shi za ka tafi a cikin cikinka. Kullum sai ka sha, kullum. Sun gama da mu. Akwai maganin da kullum, ba ranar banza, ba ruwansu da azumi kake kome, kullum sai ka sha. Daman da an zo an baka kwanan sai a ce for life, for life kenan. Kaga ba warkarwa yake ba. Kyan magani an sha ai me a warke. To akwai magungunan da suna da bala'in tsada kuma ba sa warkarwa. Amma na annabi ka isa ka faɗi haka akai? Ya haka ku rinƙa yin ruƙiya, ku rinƙa da me ake ruƙiya? Kaga suratul Fatiha kadai ɗin nan ita kanta ruƙiya ne. Billahi alazim, duk abin da ya dame ka a duniya, ɗauki suratul Fatiha karanta, wallahi tana magani. Zazzaɓi ya rufe yaro da daddare, ba ku da motar zuwa asibiti, ba ku da kaza, ba ku da kaza. Ga maganin farko, karanta, samu ruwa ka karanta Fatiha sau 7, ka ce ba shi ya sha da ikon Allah. Wallahi ana samu. Kwanan nan wata mata a makaranta ta sami take cewa tana cikin bala'i da tashi. Ni ce, me ya same ki? Ta ce wallahi ga ta tana da ciki, haihuwa ko yau ko gobe, amma Allah ya san bala'in da yau ‘ya'yanta na kaza kenan. Ta ce duk maganin da za a bata tana shan wahala akan haihuwan nan. Ta ce, malam, kai min addu'a. Na ce, kawo ruwa a roba. Ta kawo ruwa a irin roban ruwan shan nan, ɗan faro wata ko sona ko waye. Ina fa aji, wallahi ina tsaye ina yi wa yara ɗalibai karatu, na karɓa na karanta mata da kyakkyawan niyya. Wannan fatihar ita na karanta na maimaita mata, na ce ki je ki sha kuma za ki haihu lafiya. Malam, sai bayan an yi 40 sai ga matan nan ta zo da yaro jariri da ɗan ƙullin soyayyen nama da abu da aka kawo mini. Wallahi tallahi nake gawa. Na ce, ya aka yi? To mu a jami'a ba a saba ɗalibi ya kawo malami wani abu ba. Muna lacca ta ce, malam, gashi kai ƙara masa addu'a. Na ce mai? Ta ce, wallahi ban taɓa samun haihuwa da na ji daɗin ta irin ina shan maganin nan malam, wallahi naƙuda ne na yau. Me ka zuba? Na ce wallahi ba abin da na zuba, Allah ne ya miki. Kawai ni lokacin da zan karanta, kawai ni na san Allah shine yake yi. Na tuna cewa baiwa Allah ta kashe kuɗi ta wahala, Allah ka yi mata kawai. Me ake buƙata? Ka kyautata wa Allah zato. Malam, mutum ne fa za a ɗauko shi a kawo shi, aljanu sun yi kace-kace da shi, aljanu sun gigita shi, ya zagi uban kowa a gidan nan, ya ɗauki makami ya yi duk abin da zai yi, ta bala'i ya yi duk abin da zai yi. Wallahi malam, kana zuwa da katin kare shi, kana karanta alƙur'ani, kana karanta alƙur'ani, kana karanta alƙur'ani, kana a zuciyarka kana karya zuciyarka, kana neman Allah ya bashi lafiya, wallahi sai ga ya miƙe tas. Ku yadda da Allah, walau sadaqullah lakana khairan lahum. Amma ba ma yi, sai ciwo ya ta damu mutum yana kwance a gadonsa, ba zai iya buɗe baki ya karanta Fatiha ya addu'a ba. Ga Fatiha, ga qul huwallahu, ga falaki, ga nasi, ga alamtar, ga inna a'tainaka, ga tasbihi, ga waye. Allah kawai ake so ka kira, ka kyautata wa Ubangiji zato. Kuma na gaya muku, ko yau ko gobe, duk mutumin da zazzaɓi ya rufe shi ya dame shi, don Allah ku nemi ruwa ko a bokiti ko a roba ko wani abu, don Allah ku yi ta karanta Fatiha da sunan Allah da kyakkyawan niyya. Ku ɗauki tsumma ku jiƙa wannan tsumman, ku samu mutumin nan ku goga a jikinsa, wallahi sai zazzaɓi ya sauka. Allah sai dai in na ajali ne, Kai, ko na ajali ne sai ya samu sauƙi kafin ya mutu. Waye mai ba da sauƙin? Allah. Amma ba ma yi. Nawa nawa ne mutum zai zo abu yana damunsa, annabi ya kama ya mai addu'a ya warke. Da haka wannan babin Ibn al-Qayyim yana so ya nuna mana ashe annabi ma yana da magunguna irin nasa. Waɗannan magungunan fa na zamani bincike ne fa shi fa daga Allah ne, shi kuma annabi Allah ne fa ya sanar da shi cewa wannan abun magani ne. Shi kuma wannan fa zuwa ake a haɗe haɗe, a haɗa wancan, a ɗauko wancan itacen, ai wannan idan an yi kaza yana iya maganin kaza, ai abin da ke faruwa kaza ne yake faruwa, idan kaza ya haka in ka tura masa kaza to jinin baya son ƙwaya kaza sai kaza. Shine fa, shine. Yanzu ko hawan jini da ake cewa ana hawan jini, ana hawan jini, ana hawan jini, amma me maganin hawan jini yake? Ko me yake sababa hawan jini? Abubuwa ne da yawa suke sababa hawan jini, amma shi maganin hawan jini in ya hau me yake yi? Daga cikin matsalolin hawan jini a toshe jijiyoyi inda jini yake wucewa. Maganin daga cikin aikin da maganin zai maka, shi kuma yana da wani sinadarin da zai buɗe jijiyar taka sai jinin ya rinƙa wucewa normal. Me yake kawo shi? In maiƙo yayi yawa, kitse yayi yawa, sai ya tattoshe hanyoyin gudanar jininka, to sai ka ƙara nauyi. Idan mutum ya ƙara nauyi, haɗari ne, ɗan adam yana da nauyi. Wannan nauyin kitse ne yake lulluɓe wuraren da ya kamata jini ya rinƙa gudana. To sai ya samu obesity, sai ya samu high weight. Shi za ga duk wanda yake hawan jini in ya je asibiti, kafin likita ya gwada shi, to yana gwada nauyinsa. Kuma duk maganin da zaka sha na hawan jini, idan ba a baka maganin rage nauyi ba, to baka rabu da hawan jini ba. To sai a baka a cikin sinadarin maganin akwai abin da zai rinka losing weight ɗinka. Me yake sa mutum ya yi nauyi? Cin abinci barkatai ba tsari. Wannan na zamani nake gaya muku, ba na nasi ba. Cin abinci barkatai, ɗan adam yana so ya ci, amma yau abinci shi ke kashe mutane. Duk wanda ya fi ƙarancin cin abinci ya fi lafiya a cikin ku. Kwanan nan na ga wani research da wani likita, kai dai banda kai ai kai kam da kake wani gaske banza da ganin ka wannan Allah san me yake ci ma. Babban kaya kenan. Amin. Duk wanda yake cin abinci, ku kula da wannan maganar, ba ƙa'ida, to ya shirya wa kamuwa da cututtuka. Kuma likitoci suna faɗa cewa da yawa yawan cututtukan mu abinciccikan mu ne. Rashin ingancin abincin, rashin dacewarsa da gangan jikinka, kuma da cinsa ba a lokacin da ya dace ka ci ba. Yanda daga cikin babban kuskuren da mutane suke, musamman waɗanda shekarun suka fara ɗagawa, mafi haɗari a cikin rayuwar ɗan adam shine cin abincin dare. Kamar ya cin abincin dare, mutum yana sai ya gama komai a kawo masa kwanon tuwo ya lafka, yana gamawa ya kuskura bakinsa ya wanke hannu ya miƙa haka ya ɗaga musu tumbi. Haba, haba, haba. Da kuma cin naman dare. Kaga in ka lura duk garin nan duk tukuba da daddare ake sai da nama. To ka je ka tambayi likitoci ko meye illar a ci nama da daddare. Shi nama shi yafi komi, shi haɗarinsa shi baya narkewa ma a gangan jikin mutum sai yayi awa 4. To kuma ba a so ka kwanta bacci abin da duk ka ci a yinin nan na'urar cikinka bata narkar da shi ba. Da haka sai ka cika cikinka da nama sai ka kwanta, na'urorin ba za su iya sarrafa shi ba. Shikenan sai ciwon suga, hawan jini, nauyi, kaga mutum yana ta ƙiba ba gaira ba dalili. Ba tsari ne akan cin abinci. Kula da kyau, saboda lafiyar tamu muna buƙatar ta wallahi. Kuma inda za ku lura, iyayenmu da kakanni da magariba tana yi an kawo tuwo, Za a ci, amma fa ba a kwanciya da an ci sai an yi isha'i, an nan yi hira ma, an kai ƙarfe kaza, an ta hira a ƙofar gida sannan a tafi. Yanzu fa zamani ya canja, sai ka gama karatu, ka je majalisi, ka yi yawon ka, ka je an yi mitin, an yi komai, kana komawa da daddare sai ka cire kayanka, iyalinka ta kawo ma tarin abinci, kana ci sai ka kwanta. Shi yasa yawancin mu muke da ciwon suga da hawan jini da ciwon zuciya. Yaushe ake son mutum ya gama cin abincinsa? Alƙalli in kana son zaman lafiya, zuwa magariba ko zuwa ƙarfe 6 ka gama cin duk abu mai nauyi da zaka ci. Kaga kana da sauran awa 3, 4, 5 wataƙila kafin ka kwanta bacci. Ba a so ne ka kwanta da sauran wani abu wanda yake mai nauyi a jikinka, jikinka bai sarrafa shi ba. In ba haka ba, ba wani abu ne ɓoye ba, kawai ka gayyato cututtuka ne a jikinka. Amma me mutum zai ci? Ka ji yunwa, ɗan ruwan shayi bai da nauyi, ko ɗan wani abu haka, ba zan faɗa ba kana ci na musu talla, ɗan wani abu da ake ci haka mara nauyi haka, wani abu nan kamar ganye haka. Ganye shi bai da matsala, ganye ko cikin kwano zaka ci bai da matsala. Shi wannan jiki yake, shi wannan ganye ai shine yake narkar da abu. Da shan ruwan zafi, mutum ya ɗan sha ruwa mai zafi, hot water, warm water, yana da amfani. Ruwan sanyi kuma haɗari ne a jikin ɗan adam, amma kuma jiki yana son sa, in ce baki yana son sa. Amma ku je ku tambayi likitoci, duk wannan abin da na faɗa ai a gaban duniya nake faɗa, kowa yana ji. Mu yanzu da mun gama cin abinci sai a kawo maka ruwan roba mai sanyi, har yana irin ɗan raɓa-raɓa da yawwa ɓarewun shi a mu. A ga mutum ya ɗauki lemo da sanyi yana ɓurkawa, wallahi guba kake sha, guba kake sha. Ka ci maiƙo, ka kula, ko kwano ne mai mai da maiƙo, sai ka ɗauki ruwan sanyi ka sa masa, ya yake yi? Daskarewa yake. To in ya shiga cikin cikin ka ma, daskarar da wannan abin zai tattoshe maka hanyoyin jininka. Wani yana tambaya, wai me yasa 'yan China suke da lafiya? Me yasa kake ganin tsofaffin su da yawa? Sirri ne akan cin abinci cika da mu'amala da ganye. Yanzu ɗan China duk yadda za ka yi da shi, bayan da za ya gama cin abinci ka ba shi ruwan sanyi ya sha, baya yi. Amma mu yanzu burgewa ne a gama abinci a kawo maka ruwa mai sanyi na firij ko lemo mai sanyi. Wai ka ga babban mutum da girmansa da hankalinsa ma yana shan kankara, sai ka ce yaro ƙarami. Shekaru ma fa suna yi wa mutum ladabi. Wani likita yake gaya min a ƙasar Misra wata rana, na je irin duba check up ɗin nan, ya ce kaga ko abin da ba kwa ganewa mu 'yan Afirka, ni ma ɗan Afirka ne yake faɗa. Ya ce kun yarda kuna musulunci, kuna ai Allah ne yake kaddara. Ya ce eh, Allah yana kaddarawa. Ya ce ko baka mutu ba, ko baka mutu ba, Allah zai iya jarraban ka. Rashin tsarin cin abincinka zai iya jarraban ka. In Allah ya kaddara maka zaka shekara 100 a duniya, ka je ka gayyato wa kanka cuta tun kana da shekara 35, ka ta shan magani har sai ka gama shekara 100. Ya ce da yawan mu bincike ya nuna cewa muna da nisan kwanan, amma kuma rabin rayuwarmu a gado muke yi. Muna da nisan kwanan, amma rabin rayuwarmu ba mu da amfani, sai tura ka a keke, ka ƙi mutuwa. Da ka kula da tsarin cin abincinka da rayuwarka da bin shawarwarin da ake faɗa, kaga kaddara ba za ka mutu ba ko? Haka ne ko ba haka ba ne ba? Amma kuma Allah ya baka wa hadainahu najdain, ya baka tsari me ya kamata ka yi, sai ka kula. To baka kula ba, eh an yadda ba za ka mutu ba sai kwananka ya ƙare, eh an yadda. To Allah ya zo ya jarrabe ka da ciwon hawan jini da ciwon suga tun kana shekara 24, kuma Allah ya rubuta maka ba za ka mutu ba sai ka yi shekara 97 da kwana 3. Duk waɗannan shekarun gaba ɗaya, wallahi idan ka raba ɗan abin da kake samu zai ƙare maka ne akan magani, ga jefa iyalinka cikin tasku da tsoro, kullum ana tsorata maka mutuwa. Wataƙila ba za ka mutu da wuri ba, amma bala'in wahala, kuɗin ka ya ƙare, ka shiga cikin wahala da abin da ake baka da lafiya, ko baka mutum ba. Sannan da mu'amala da ganye, Ku yi haƙuri, karatunmu mu gina mutane lahira ko mu gina musu duniya. Ƙwarai kuwa, dan yanzu da kuna lafiya kwa zo ku zauna ku kalle ni. Ganye larura ne a rayuwarmu. Barin gaya maka sirrin ganye in baka gani ba. Kai ka san me yasa akuya take da bala'in lafiya? Tinkiya take da lafiya? Bijimi yake kafin ka ga an kai akuya asibiti yaya? Kafin ka ga an kai rago asibiti yaya? Saboda gaba ɗaya abincinsu me ganye ne. Abu na biyu kuma akwai exercise. Kullum cakal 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 cakal. Kaga wannan tafiyar da take yi? To wannan shine abin da jiki yake so. Da wahala kaga akuya ba ta da lafiya, sai dai ta je ta ci wani abu. Amma za ga abincinta mai ganye. To ko ɗan adam ne ya lazamci cin ganye a rayuwarsa, to za ga ya ƙara wa kansa wato lafiya a gangan jikinsa. Ganye kuma na ci kala kala. Ai mu kam nan ƙasar Afirka dai, wannan ƙasashen ma sai haƙuri. Malam, inda aka ci gaba malam, shaguna, kaga babban shago irin wanda ake sayar da provision, to shago ake yi babba, ganyayyaki ne, kayan marmari ne, ganye kala kala kala, ga wanda zaka ci da safe, da wanda zaka ci da rana, da wanda zaka ci da daddare, da mai ɗanɗano da mara ɗanɗano. Mu nan Allah ya jarabe mu, ganye ɗaya muke fama da shi, shine salad. Salad ɗin ma sai an je ruwan kwata na municipal ne ko me sunan wancan unguwar ne, ruwan Jakara kwakwaci, shi ake zuwa a yi bayi, shine za a kawo mana muna ci. Ganye yana da tasiri a rayuwar ɗan adam, yana da amfani a rayuwar ɗan adam, yana tsarewa mutum lafiya, kuma yana kashe cututtuka da yawa, kuma yana taimakawa wajen digestion. Me digestion? Ka ci abu, jikin ya sarrafa shi, a ɗauki mai kyau, mara kyan ka zubar da shi. To ganye yana taimakawa. Ya zaga duk abin da za su ci sai sun sa ganye, in nama ne sai sun sa ganye, in me sai sun sa ganye. Ni da kai ko wataƙila sai mutum ya wata 2 ma. Akwai garin da ma muka je wa'azi ma za mu yi kwana nawa, aka ce a nemo ganye, suka ce ai ba ganye a nan garin, babu. Shi yasa muke ta mutuwa, muke ta faɗuwa, ciwuwuka. In ka je asibiti, in ka ga uban layi, kai ka ɗauka garin nan gaba ɗaya ba su lafiya. Wallahi gobe ka je asibiti ka sha mamaki. Kuma duk wani asibiti a garin nan na gaya ma ba rage ma ba, gobe ƙarfe 7, 8, yawanci mutane in kaga sun yi sammako sun fita, ina suka tafi? Asibiti, ba lafiya. Babu guidance and counseling akan cin abinci. Dan haka ko manzon Allah ya kula mana da lafiyar mu, mu kula, mu yi addu'a, mu roki Allah, Allah ya yi mana dukkan fitina da masifa. To ana yin allura, ai ana yin ba ni sunan shi, ruqiyya saboda ainu, ana yin ruqiyya saboda zazzaɓi. Zazzaɓi jama'a, zazzaɓi ma ya kama annabi alaihi salatu wassalam. Zazzabin da ya kama manzon Allah sai da ta kai ga wani sahabi yake cewa, ya Rasulullah, haka kake zazzaɓi mai tsanani? In ya kwanta fa sai dai a ta zuma mai ruwa bokiti bokiti tiriri. Yace u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Annabi ya ce ina yin zazzaɓi kamar yadda mutum biyu a cikin ku suke zazzaɓi, zazzaɓin mutum biyu ake hada mini. Da haka rashin lafiyar manzon Allah na ƙarshe da zai bar duniya da zazzaɓi ne, baya iya ko taka kafarsa. Su Ali bin Abi Talib suke shiga ɗakinsa su cicciɓo shi, su riƙo kafaɗarsa nan, su riƙo kafaɗarsa nan. Yuhada baina rajulaini, in ji Aisha. Annabi ana janye da shi tsakanin mutane guda biyu, suna jan sa kafafuwan, ta khuttu rijlahu al-arda, kafafuwansa guda biyu suna jan ƙasa. Haka zai je ya tsaya fa ya saurari karatun sallah ma bai zai iya ba, sai dai a dangwara shi a ajiye shi a ƙasa sallallahu alaihi wasallama ya bi sallah. Abubakar yana sallah ya ga an shigo da annabi, ya san bai da lafiya, sai ga annabi yana zaune yana bin sa, sai ya tako ba, sai annabi ya nuna masa haka, ya ce ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. Kenan hatta annabi yana zazzaɓi. Zazzaɓi ciwo ne mai tsanani, to amma alhamdulillah an ba mu magani. Karanta ruwa, kuma akwai magani da za mu zo mu karanta shi a nan a sati mai zuwa, shine addu'a da roƙon Allah. Ba wai sai ka shafa wani abu ba, a'a, ka gaya wa Allah abu kaza ya dame ka, ya yaye maka.
Cinnaka in ta cije ka ana so kai addu'a. Za mu dakata a nan insha Allah saboda ƙurewar lokaci. Za mu tashi akan hadisin Malik an ibn Shihab daga Abi Umama. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.